Alhamdulillah jama'a, ƙasar mamaya ta fara mai da martani ko kuma alƙawarin da ta ɗauka a ƙasar Siriya, a inda jiya da daddare aka hango jiragen yaƙi, wato su fighter jet, wato A-15 da F-35, suna kai muggayen hare-hare a wani yanki na Siriya, inda suka kai hari a manya-manyan barikin sojoji da kuma airport ɗin ƙasar Siriya, inda suka ragargaza shi ga baki ɗaya. Wannan abin da ya biyo baya ne a daidai lokacin da ƙasar America da ƙasar mamaya suka ba gwamnatin Siriya umarnin cewa su taimaka musu wajen kutsawa yankin Lebanon da yaƙar dakarun mai nasara na Lebanon kenan, inda jamhuriyar musulunci ta fito ta musu gargaɗin cewa idan suka sake suka bi umarnin ƙasar mamaya da ƙasar America wajen kutsawa Lebanon, to bai jamhuriyar musulunci za ta kai muggayen hare-hare sama da 100, sannan kuma a ciki za ta kai manya-manyan hare-hare har fadar shugaban ƙasa. Nan take gwamnatin Siriya ta ja baki ta yi shiru, bata bi umarnin ƙasar mamaya da ƙasar America ba, duk da irin barazanar da ƙasar America da ƙasar mamaya suke yi wa Siriya, to bata bi wannan umarnin ba. Cikin ikon Allah, ƙasar mamaya ta ce za ta fara mamaya a Siriya da kuma mamaya da kuma tarwatsa gwamnatin Siriya, inda in har a lokacin da suka tabbatar da cewa Trump ne yake hana su, to fa kawai kwatsam sai a gajiya sun fara kai manya-manyan hare-hare a manya-manyan jiragen su na yaƙi a wasu yankuna na ƙasar Siriya. Hakan me yake biyowa baya kenan, ko kuma me yake faruwa kenan? Wannan dai abin zamu iya cewa ku casu kai kai, ku casu ku casu, ba mai raba ku tsakaninku ne. Ala kulli halin dai zamu ce Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, Allah ya tona musu asiri kamar yadda muke gani. Idan masu tuba ne, Allah ya karɓi tubansu, idan ko marasa tuba ne, a haɗa da su a gama da su. To alhamdulillah jama'a, wani babban malamin Shi'a, ko kuma in ce wani babban malamin munafikin Shi'a, wato Mustapha As-Sadir, ya gargaɗi jamhuriyar musulunci akan yadda ta matsa kai manya-manyan hare-hare a yankin Kurdawa na bakin bodar Iraki da kuma jamhuriyar musulunci. Wato Mustapha As-Sadir ya gargaɗi jamhuriyar musulunci akan cewa ta daina kai musu hare-hare, kuma ta dana ta ƙyale Kurdawa, su ma mutane ne kaman kowa, inda ya ce baya buƙatar wani hare-haren jamhuriyar musulunci a ƙasar Iraki, baya buƙata. Jamhuriyar musulunci idan za ta kare kanta, ta kare kanta, kar ta sake shiga wata ƙasa ko kuma wani yanki na Iraki ta kai mugayen hare-hare. Wato hakan ya biyo baya ne a daidai lokacin da jamhuriyar musulunci take kuncewa dakarun Kurdawa a ɗamara da kuma kunce musu duk wani mummunan sharri da kuma wasu kayayyakin fada da ƙasashen da ƙasar America da ƙasar mamaya suke tara musu wajen taimaka musu da yadda za su yi su yaƙi Iran. Jamhuriyar musulunci tun da ta gano cewa yankin Kurda, wato yankin Kurdistan, ana so a yi amfani da su ne wajen kutsawa jamhuriyar musulunci da yaƙarta ta ƙasa, nan take jamhuriyar musulunci babu ranar banza, sannan kuma babu daren banza, sannan kuma babu awon banza. A koda yaushe jamhuriyar musulunci ta ga wani motsi a wannan yankin, ko kuma wani kirkiri da ko kuma wani mugun nufi da ake so a kai mata wajen tunkara ƙasarta, tana ƙoƙarin karya shi ko kuma ƙoƙarin kai masa hari. A cikin wata ɗaya kaɗai jamhuriyar musulunci ta lalata dukkan wasu sansanoni na Kurdawa wanda ya wuce misali, da kuma kashe dubunnan Kurdawa wanda ake shirya yunkuri da su wajen karar da wajen shiga jamhuriyar musulunci. Jamhuriyar musulunci bata tsaya a yankin Kurdawa da kaiwa Kurdawa hare-hare kaɗai ba, dukkan wani base na ƙasar America wanda yake yankin Kurdistan, wato yankin Kurdawa da kuma ƙasar mamaya, ta tayar da su da kuma lalata su baki ɗaya da kuma shafe su, wanda ta nan ne ake tunanin cewa ƙasar America tana kawo musu taimako da kuma ƙasar mamaya da kuma jibge musu sojoji da makamai wajen yadda za su yi su shiga yankin Kurdistan. Nan take jamhuriyar musulunci ta shafe su. A yanzu suna nan suna ƙoƙarin gudun hijira su dawo cikin su bar ma yankin gabaki ɗaya saboda matsantawan kai hare-haren jamhuriyar musulunci a wannan Kurdistan ɗin. Nan take aka ga wasu malamai daga cikin Shi'a na Iraki suna gargaɗar jamhuriyar musulunci akan ta dakata, wanda za mu gaya muku cewa a yanzu Iraki fa tana so ta zama Labanan. A yanzu Iraki tana so ta zama Labanan. Me yasa take so ta zama Labanan? Ana so a yi amfani da gwamnatin Iraki da kuma yawanci malaman munafukan mutane da suke cikin Iraki wajen tursasawa dakarun musulunci na Iraki da ƙoƙarin ajiye makamansu ko kuma a yaƙe su. To yanzu abin bai tsaya ga iya matsalar cikin Iraki ba, tana so su shiga, wato su shiga, suna so su shiga su dakatar da jamhuriyar musulunci wajen farmakar abin da yake so ya zame mata barazana a cikin Iraki. Nan take jamhuriyar musulunci dai bata mai da martani ba, amma sun tabbatar da cewa abin da ba zai yiwu bane, saboda ƙasashen da suka fi su ƙarfi, suka fi su makamai ma ba su dakatar da jamhuriyar musulunci ba, barantana kuma ƙasar da a yau idan jamhuriyar musulunci ta ga dama a cikin kwana ɗaya kaɗai za ta iya shafe ta, ta mamaye ta, ta mamaye da ta ƙasar ta gabaki ɗaya. Ala kulli halin dai zamu ce Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a gama da su gabaki ɗaya. Idan ko masu shiruwa ne, Ubangiji Allah shiryu.
Alhamdulillah jama'a, har yanzu cece kuce bai ƙare ba tsakanin jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Chadi.
A inda bayanai suke ƙara fitowa ta kafafen yada labarai na ƙasar Chadi, inda suka tabbatar da cewa yankin da jamhuriyar Nijar ta kai hare-hare a shekaran jiya, inda ta lalata sansanin 'yan tawaye wanda suke so su kawo harziki a ƙasar Nijar, ko kuma ce wanda suka kawo hari kan sojojin Nijar, wanda suka kawo hari kan sojojin Nijar. Wato wasu kafafe na yada labarai na ƙasar Chadi sun tabbatar da cewa akwai sojojin Chadi da suka mutu a cikin hare-haren da jamhuriyar Nijar ta kai hari a wasu yankuna na ƙasar Chadi, wanda ta tabbatar da cewa 'yan tawayen da suka kai mata hari ta bibiye su, kuma ta yi attacking ɗinsu, ta gano sansanin da suka taso da kuma inda suka koma, inda ta je ta ragargaza sansanin gabaki ɗaya, wanda ana tunanin cewa shugaban 'yan tawayen da kanshi Musa Kauni shi ma ana ganin cewa ya sheƙe a wannan ɓangaren. Amma har yanzu dai bayanai suna da suna zakulo cewa a cikin hare-haren da Nijar ta kai a wannan yankunan, an tabbatar da cewa akwai sojojin Chad da suka mutu da dama, wanda gwamnatin Chad ta bata fito ta tabbatar wa duniya ba, wanda kuma ta fito ta tabbatar da cewa babu wani yaƙi tsakaninsu da Nijar. Amma har yanzu jama'a Chad suna tambayar gwamnatin Chad cewa to ya aka yi aka kashe musu sojojinsu a cikin wannan sansani na 'yan tawayen da suka kai wa Nijar hari? Wannan yana nuna cewa kenan akwai sa hannun gwamnatin Chad a ciki, akwai sa hannun gwamnatin Chad ko kuma taimakawa 'yan tawayen da suke yakan Nijar, akwai taimakawa ƙasar Chad a ciki kenan, ko kuma su sojojin sun yi gaban kansu ne, sun je sun haɗe da 'yan tawayen da suka kawo Nijar hari. Har yanzu dai cece kuce yana so ya ƙara barkewa a ƙasar Chadi, inda jama'a Chadi suke neman ƙarin bayani akan sojojinsu da dama wanda a ƙasar Nijar ta hallaka su a wannan sansanin da suka kai wa ƙasar Nijar hari, inda ta hallaka su ga baki ɗaya, wanda ta hallaka ɗaruruwan 'yan ta'adda da kuma sojojin Chadi wanda suke taimakawa su wa'annan 'yan tawayen wajen kai wa Nijar hari. Me yake faruwa ne tsakanin Nijar da Chadi? Faransa ta ƙara haɗa kai da ƙasar Chadi ne wajen afkawa Nijar, ko kuma sojoji ne suka yi gaban kansu wajen taimakawa 'yan tawaye da ƙoƙarin kawo harziki ga ƙasar Nijar? To Allah sa dai mu dace. Alhamdulillah jama'a, a bisa dukkan alamu wani gagarumin abu, ko kuma ce wani gagarumin yaƙin da ba taɓa ganin irin shi ba, yana niyyar faruwa a bakin ruwan Hormuz, ko kuma ce a jamhuriyar Musulunci da ƙasar Amerika gabaki ɗaya. A yau ne shugaba Trump, wato shugaban makaryatan duk duniya gabaki ɗaya, shugaban ƙasar Amerika, ya fito ya tabbatar da cewa iya zagayen Hormuz gabaki ɗaya daga yau ya kira shi ga matsayin ƙasar Amerika gabaki ɗaya. Ba wai ƙasar jamhuriyar Musulunci, wani yanki na jamhuriyar Musulunci ba, ko kuma na yankin Oman. Ya cire su daga jamhuriyar Musulunci, sannan ya cire shi daga yankin Oman. Iya zagayen Hormuz gabaki ɗaya ya kira shi, ya ce mallakin ƙasar Amerika ne, kuma daga yanzu yana ɗaya daga cikin ƙasar Amerika. Saboda haka su suke da iko da shi, kuma su ne za su jirge dakarunsu, kuma su ne za su ƙwace shi. Trump ya fito da wannan sanarwar ne a ɗazu-ɗazu, inda ya tabbatar da cewa wannan karan dalilin bakin ruwan Hormuz ba zai iya zagaye, wato zai iya shafa jamhuriyar Musulunci ga baki ɗaya, amma a ƙaryarsa. Har yanzu dai jamhuriyar Musulunci bata fito ta baida masa martani ba, saboda ita ba ta so ta dinga cece kuce, ta fi son ta ga aiki a aikace, ba wai aiki a baki ba. Jamhuriyar Musulunci yanzu ta daina maiwa Trump maganganu, ko kuma ce martaninsa, saboda ita ma za ta iya yin ƙarya. Amma dai me kuke tunanin zai faru, ko kuma me kuke tunanin zai wanzu idan har ƙasar America ta yi yunkurin maida bakin ruwan Hormuz ga baki ɗaya a matsayin ƙasarta? Ba maganar sulhu, ba maganar wasu ƙasashe su shiga tsakani, ba maganar Iran, ba maganar Oman, ba maganar dukkan ƙasashen da suka shafi bakin ruwan Hormuz. Kawai daga yanzu mallaki ne na ƙasar America, za a iya kiransa da ƙasar yanki na ƙasar America ga baki ɗaya. Amma dai jamhuriyar Musulunci tana nan ta yi dako, tana jiran aiki a aikace, ba wai aiki a baki ba. Yanzu dai sun faɗi aiki a baki, saura aiki a aikace. Sannan kuma muna tunanin cewa ƙasar America ba ta shirya jin kunya ba, ko kuma za ta yi yunkurin da za a ƙara shafe ta ne da kuma yi mata zindir a bainar duniya, a nuna mata ita ba komai ba ne. Ala kulli halin dai za mu ce Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su a gama da su. Idan masu shiruwa ne, Allah shirye. Alhamdulillah jama'a, wata mummunar gobara ta tashi a runduna ajiye mai na ƙasar America, ɗaya da a cikin manya-manyan rumbunar ajiye mai na ƙasar America, inda aka hango wata gagarumar gobara ta tashi, wanda har yanzu ba a tabbatar da abin da ya wanzar da gobarar nan ba. Amma a yanzu ana tunanin cewa guda ɗaya ne ya fara kamawa, amma a yanzu a cikin rumbunan nan ana tunanin cewa gabaki ɗaya sun kama, kuma suna nan suna ta ci, wanda kuma an tabbatar da cewa mai ne a wannan gurin wanda aka ajiye shi na tsawon shekaru da shekaru. Wato ƙasar America tana da inda take ajiye man ɗinta, wanda take cewa ko da Ta zama ba ta da mai. Ko da an zama babu mai a duniya, za ta iya shekara 10 tana gudanar da harkokinta ba tare da ta nemi man kowace ƙasa ba. To a cikin wa'annan rumbunan da aka dinga satan man duniya ana sace shi, wanda ake kirkiran yaƙi a ƙasashen duniya ana sato man ana ajiye shi, to daga ciki fa yanzu wannan rumbunan sun fara kama da wuta. Amma har yanzu dai ba a tabbatar da cewa ga abin da ya wanzar da wannan gobarar ba, kuma ba su tabbatar da cewa ga wani sabon hare-hare ba ne ko kuma wani hare-hare ne aka kai a wannan gurin. Amma dai an wayi gari an tsinci kawai wannan gurin ya fara kama da wuta, wanda a yanzu ga baki ɗaya na nan yana kamawa. A cikin ikon Allah dai, jamhuriyar musulunci, wato Amerika, idan ta tashi karyewa za a yi mata tsirara ne. Duk irin wannan tanadin da take tunanin tana da, ko kuma irin wannan abubuwan na sharri, ko kuma wannan abubuwan da ta dinga sata a ƙasashen duniya tana tara domin ƙasar ta su wanzu, to fa a yanzu zai zama cewa za a dinga bin shi ɗaya bayan ɗaya ana tayar da shi ko kuma ana barar da shi. Saboda yanzu mu duk abin da muka ga ya samu ƙasar America fa, ba za mu ce kowace ƙasa ba ce, za mu ce ɗaya daga cikin hikima da kuma dabarun yaƙi ne na jamhuriyar musulunci. Saboda dama sun riga sun ayya yaƙi tsakanin su, kuma kowanne yana neman karya kowa ne. A lokacin da ƙasar America take neman karya jamhuriyar musulunci, ita kuma jamhuriyar musulunci tana neman hanyoyin da za ta karya ƙasar America ta ko ta ina, ta inda ta sani, ta ma inda bata sani ba. Amma nan gaba za mu ga meye dalilin da ya sa wannan gobarar, wannan rumbunan suka fara suka ƙone gaba.